Bayani da magana akan abin da yake faruwa a ƙasar Libya a wannan lokacin. Magana daga bakin Firaministan ƙasar Libya wanda ya yi ga manema labarai a ranar shekaran jiya ko kuma a 'yan kwanakin da suka gabata akan farko-farkon kaman nan. Kamar yadda kowa ya sani, a kwanakin biyun nan abubuwa sun rikice a ƙasar Libya, inda ake kama mutane ba dare ba rana, a kowane lokaci ake kamawa. Kamar da yadda kowa ya sani, a ranar Laraba ne da maraice da kuma zuwa Alhamis da maraice aka fara kame a cikin ƙasar ta Libya gabaki ɗaya, musamman ma manya-manyan birane kamar irin Misrata da wasu birane makamantan haka wanda yake da tarin baƙi a cikin ƙasar, a cikin garuruwan. Kamar yadda ministan na cikin gida na Libya ya bayyana ma manema labarai, ya ce a halin yanzu ƙasar su, kamar yadda suka ɗauki alƙawari a kwanan baya, dole ne kowa sai ya bi doka. Ba zai yiwu ba ya kasance su 'yan ƙasar su sun tsara dokoki, 'yan ƙasa suna bin dokoki yadda ya kamata, amma baƙi suna shigowa cikin ƙasar su ba tare da bin dokoki da ƙa'idoji wanda aka shimfiɗa a ƙasar ba domin tafiyar da su a cikin ƙasar. Ya ce yawancin wanda suke shigowa cikin ƙasar Libya, a sanin kowa ne, babu wasu wanda suke cika ƙa'idoji, wato abin da ya shafi takardu, fasfor, visa da wasu takardu wanda aka tanada ga duk wani baƙo wanda zai shigo cikin ƙasar Libya. A cikin kalaman nashi ya ce wannan babban cin mutunci ne. Ya ce ba su damu da abin da kowa zai ce ba, amma su dai abin da suka yi niyya a wannan lokaci babu yanda za a yi su dakata akan kaman da suke yi. Dole ne sai sun mai da kowa gida, wato duk wanda suka kama ba takardu, ba wani su dogon turanci ko kuma dogon magana, kawai jirgi sai kuma a maida shi ƙasar shi. A cikin kalaman nashi ya yi shi cikin fusata da kuma cikin zahin kai, inda ya ce su fa dole ne sai sun tsaftace ƙasar su. Wannan ba wani abu ba ne wanda ya shafi siyasar duniya ko kuma wanda ya shafi siyasar ƙasa da ƙasa ba, kawai al'amari ne wanda suke nasu ne na cikin gida, nasu na 'yan ƙasar Libi. Duk mai son zama cikin ƙasar Libi ba a hana mashi zama ba, ya je ya samu takardu wanda suka tsara, akwai takardu ga baki ɗaya, duk mai so ba a hana shi ba. Ƙofa a buɗe take akan duk wani mai son shigowa cikin ƙasa, amma wa dole ne ya bi doka, dole ne ya tanadi duk wasu takardu da ake so wani ya shigo cikin ƙasar. Kamar yadda kowa ya sani, ya yi a cikin bayanan nashi ya ce 'yan ƙasar Mali, 'yan ƙasar Nijar, 'yan ƙasar Libya, 'yan Somali da duk wasu ƙasashe na baƙaƙen fata har ma da Larabawa, wato Tunis, Maroc da Algeria, duk akwai su a cikin ƙasar, kuma sun rena su, wato ba su bin dokokin da suka shimfiɗa. Alhalin su kuma in 'yan ƙasar su za su je cikin wata ƙasa, dole ne sai sun yi duk takardun da ake buƙata domin a shiga wata ƙasa. Ya ce su ba zai yiwu ba 'yan ƙasar su su bi doka, ya kasance kuma wasu su ringa shigowa cikin ƙasar su su tara musu, su taka musu doka. Ya ce baya da haka akwai matsaltsalu da dama wanda za a iya fuskanta matuƙar ana karya dokoki, wato ana shigowa cikin ƙasa ba tare da bin dokoki da ƙa'idoji ba, kama daga yin abu aka a nemi, wato a aikata laifi a rasa wanda ya yi. Haka zalika kuma babu yanda za a iya control ɗin adadin mutanen da suke cikin ƙasa ba tare da ana bin ƙa'idoji ba, wato kowa zai iya shigowa cikin ƙasar ba tare da an san shigowar shi ba. Ya ce wannan matakai yanzu ba su ma fara ɗauka ba, wannan abu so mun taɓa ne, kuma kama mutane ba su ma fara ba. Dole ne su mai da kowa gida, wato su mai da kowa ƙasar shi. Idan dai har ana so a shigo cikin ƙasar su, to dole ne a nemi takardu wanda za a yi. Kamar da yadda kuke gani, ya yi wannan jawabin ne akan wani babban tribune, wato wani wuri wanda aka yi wani muhimmin taro tsakanin ƙasashe daban-daban. Taro ne wanda duk ƙasashen duniya sun halarci wannan taron, ba tare da ya ɓoye ma kowa ba, ya bayyana ma kowa irin abubuwan da ya faru. Kamar yadda kuke gani, wannan wasu daga cikin wata tawaga ce wadda ta yi wannan mummunan kame a ranar Misrata, wato a ranar jiya Laraba kenan. Wannan da kuke gani da maraice ne suka shigo cikin gidaje, inda da maraice kowa yana shirye-shiryen tanadar abin da zai sha ruwa, wanda aka far da aka farma duk wasu masu zaune a cikin gidaje na haya, kama daga baƙaƙen fata, Larabawa, farare, 'yan ƙasar Somaliya da dai sauransu. An kamo su dai kuke kamar yadda kuke gani, kame ne na wulaƙanci wanda wasu daga cikin su yunwa ta kama su, wasu kuma akwai rashin lafiya, wasu kuma an kama su ana ta gallaza musu. Wato kamar yadda kuka sani, kamar Libya kame ne wanda yana daga cikin manya-manyan kamun duniya wanda ake gallaza ma mutane, kama daga duka da cakuɗa mutane da kuma kai mutane wuraren da bai kamata a kai su ba, haka zalika da sanya su cikin matsatsi, wani lokacin ma har da zama da yunwa da hana mutane abinci. Baya da haka wani lokaci ana samun wasu ƙofofi wanda ake iya hudo mutane, amma a wannan lokacin abubuwan ya ɗau zafi. Kamar yadda kuke gani, cikin wulaƙanci ake wai da ma'aikata da bindigogi kamar 'yan fashi, an kama 'yan fashi. Wannan dai an yi shi ne a cikin Misrata a ranar jiya. Babban abin baƙin ciki a cikin wannan kaman, yanda ake kama mutane a cikin watan azumi, duk da dai sun ce da a bayan sallah ne za a yi, sai dai kuma ba zato ba tsammani a tsakiya tsakiya wannan watan na Ramadan an kama wannan abu. To kenan me za a iya ce ma wannan al'amari? Kawai sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙon Allah wanda suka shiga hannu, Allah Ubangiji ya sanya su fita daga cikin hannun wannan mutanen lami lafiya.